Karatu na 396, Magajin Wilberforce. A daidai lokacin da wannan masu suka daina fitowa, za ka iya cewa Auwalu Laisi ya shiga cikin katangar. Bai sani ba ko ya yi rabi ko bai yi rabi ba, bai san iyakacin nisan da ya yi a cikin katangar ba. Amma kuma dai tabbas ya riga ya shiga ciki. Kuma abin al'ajabin shi ne wajen da ya fasa ya shiga ciki da ya wuce haɗewa yake, kai ka ce ma babu abin da ya taɓa samun wajen. Saboda haka dai a halin yanzu za ka iya cewa katangar ta riga ta rufe shi ruf. Gabansa ita ce, bayansa ita ce, iyakacin kewayen da yake tsaye shi kaɗai ne fili. Yana tsaye babu wani alamu na tashin hankali ko kuma wani firgici ko tsoro a cikin ransa. Masun sun tsaya da fitowa, to amma shi bai tsaya ba. Kawai ɗan jim ya yi yana kallon katangar kafin kawai ya ci gaba da tafiya yana tunkarar cikin garin. Sai dai kuma bai daɗe yana tafiya ba, gabaki ɗaya yanayin muhallinsa ya canja, ya tsinci kansa a cikin wani fili. Fili ne ba mai girma ba sosai, domin kuwa daga can gaba yana hango bango haka a bayansa. Gefe da gefensa kuma hanya ce kawai fetal, babu komai a wajen sai fili da rairayi. Ya ɗan yi ƙoƙarin ɗaga ƙafarsa, a lokacin kawai sai ya ji danshi. Ya duba daidai wajen da ya ji danshin kawai sai ya ga rairayin ya juya ya koma taɓo. Sai dai kuma yanayinsa da launinsa bai canza ba, wataƙila dai dama tun can taɓo ne ba rairayi ba, duk da yake kuwa kamannin na rairayi ne. Auwalu Laisi ya ɗan haɗe gira a lokaci na farko, ya fuskanci cewa tabbas katangar ba ta da niyyar ta bari ya wuce ba tare da sun fafata ba. Bai yi ƙoƙarin matsawa ko'ina ba, kawai tsayawa ya yi yana jira, yana jiran katangar ta fito. Tsawon lokaci yana tsaye a wajen kafin dai danshin da yake ji a ƙafarsa ya ci gaba da ƙaruwa. A da iya tafin ƙafarsa yake ji, to amma a halin yanzu ya ji har zuwa idon sawunsa danshin ya ƙaru. Kwatsam sai ya lura cewa gabaki ɗaya wajen juyowa yake yana ƙara komawa taɓo, shi kuma yana neman nutsewa a wajen. Sai dai kuma abin al'ajabin idanuwansa ba sa gani, to amma kuma fatarsa tana ji. Bayan ɗan lokaci ya girgiza kai tare da yin ajiyar zuciya, ya buɗe baki ya ce, wannan dabarun da rufa-ido ba za su kai ki ko'ina ba, ya ke wannan katanga. Me zai hana ba za ki fito fili ba? Ki fuskance ni na fuskance ki. Wanda ya fi ƙarfin izza shi ne zai rayu ya ga gobe a tsakanin ni da ke, tunda yake dai ba ki da niyyar bari na na wuce. A cikin lafazinsa da muryarsa babu wani kaushi ko kuma wani tunani dogo ko kuma wani jimami, kai ka ce abin da ya faɗa kawai wani abu ne wanda yake mai sauƙi na yau da gobe. Kamar katangar ta ji me ya ce, kawai sai wata ‘yar ƙaramar dariya ta bayyana daga ɗan nesa. Daga daidai wajen da dariyar ta bayyana sai siffar mace babba ta fara bayyana. Wannan siffa tana ƙara bayyana, Auwalu Laisi yana ƙara haɗe gira, ba jimawa siffar ta bayyana. Ai Ruma ce mahaifiyar Nusi. A daidai lokacin sai ya tuna da saƙonnin da ita Nusin take ta turo masa. Ya ɗan gyaɗa kai yana kallon Airuma kafin dai ya yanke shawara bari ya duba ko da saƙo ɗaya ne daga cikin saƙonnin da Nusin take turo masa. Sai dai kuma dai ga dukkan alamu Nusin ba ta niyyar ba shi da Airuman ba ta niyyar ba shi dama ya karanta saƙon, domin kuwa fara takowa ta yi tana tunkaro inda yake. Ya dakata da karanta saƙon ya kuma tsaya yana kallon ta ta ƙaraso. Ta ci gaba da tafiya sai da ta ƙaraso kimanin taku 5 a tsakaninsu tukun sannan ta tsaya ta kalle shi. Kai suke kira da Auwalu ko? Auwalun Laisi. Tana magana ƙasa-ƙasa kamar ma ba so take ya ba ta amsa ba. Daɗin daɗawa idanuwanta suna tafiya zuwa daidai saman goshinsa, tana karanta lambar da take saman goshin. Na gaya ma gaskiya, a zahiri wannan yaren naku da kuke kira da Wilburish ba yare ba ne ba mai daɗin ambato. Mutane da dama faɗa ne ba za su iya yi ba, to amma yau bari na gaya maka. Yaren Aldurish Wanda Ururu suka kawo ya fi naku yaren daɗin faɗi a baka, nan kuma ya fi naku yaren daɗin sauraro a kunne. Auwalu bai ce mata komai ba, ya fuskanci kamar ma wannan matar so take ta tunzura shi. A da can umarnin Haidara yana nan kaso 50, na Ahmad ma yana nan kaso 50. Har yanzu bai ma gama yanke shawarar haƙiƙanin wai yana so a kashe wannan matar ba ko kuma baya so a kashe ta. Ya fuskanci ta mahangar da Hidaya take hangowa, to amma kuma tabbas yana kallon ta mahangar da Ahmad yake kallon abubuwa. Lafiyar cikin gida ta fi lafiyar waje. Ma'aurata da dama za su faɗi haka. Amma kuma wannan furici da wannan mace take yi ya sa Auwalin ya fara karkata zuwa ɓangaren Hidaya da Haidara. Saboda haka ma ya rasa me zai ce, kawai ya ci gaba da kallonta. Wata zuciyar ma a cikin ransa ta fara fata Allah sa wannan matar ta faɗi wani kalami wanda zai tunzura shi ya sa kawai ya gama da ita a wuce wajen. Ya ci gaba da kallonta, ganin bai ce komai ba, ta ɗan haɗe gira tare da karkata kai. Ko kurma ne kai? In ji Airuma. Auwalu bai ce komai ba, amma kuma dai idanuwansa sun ɗan ƙara samun fushi a cikinsu. Tabbas idan da a ce ta san shi sosai, ta san cewa wannan shirin shiru ne wanda yake mai hatsari. Amma kuma kash, Airuman ba ta da masaniya akan wannan. Zan baka dama. Kana daga cikin mutanen da na samu labari ko kaɗan ba ku ɗauki ɓangare ba. Ba ka fifita matar Ahmad ta farko a kan ‘yata. Saboda haka zan baka dama. Ka dawo ɓangarena. Ka kuma taimaka min na cimma dukkanin abubuwan da na sa a gaba. Ka juya gidan Wilberforce baya. Idan ka yi hakan za ka tsira da ranka. Amma kar ka taɓa tunanin zan karɓi furucinka na amince maka ba tare da ka nuna min aikinka na zahiri a fili ba. Abin da yanzu nake so kai shi ne ka shiga cikin garin nan, Hidaya tana ciki. Wataƙila ka sani, wataƙila ba ka sani ba. Zan baka daidai taswira akan daidai inda take. Idan kana so ma zan kai ka har wajen. Ka kashe min ita. Tukun sannan zan yarda da mubaya'arka. A lokacin zan karɓi mubaya'arka daɗin daɗawa, kuma da ni da kai akwai ma yiwuwar mu haɗa kai cimma burinmu. Auwalu Laisi bai san lokacin da ya saki girar da ya daɗe yana riƙewa ba. Daɗin daɗawa ya saki numfashi wanda za ma ka iya kiransa da gwauron numfashi. A ransa ya ma rasa mamaki zai yi ko dariya ko haushi zai ji. Dukkanin maganganun da suke fitowa daga bakin wannan matar ba maganganu ba ne ba da ya kamata su fito daga bakin mutum mai hankali. Na farko dai ta ma gama yanke shawara cewa ai haɗa kai da ita ma shi ne alheri, wanda tabbas al'amari ne wanda mai hankali ba zai faɗe shi ba. Daɗin daɗawa ba ma wai tunani take yana so ya karɓi mubaya'arta ba ko baya so ya karɓa, a'a, kawai ita tunani take yi na ai mubaya'ar ma tata da zai karɓa, mubaya'arsa da za ta karɓa ai alheri ne a gare shi. Banda wannan ma har ma ta gindaya masa sharaɗi, kuma wai sharaɗin shi ne ya je ya kashe mata Hidaya tukun sannan za ta yarda ta karɓi mubaya'arsa. Idan dukkanin wannan abubuwan ba su nuna cewa wannan matar ba ta da hankali ba, to mene ne zai nuna hankalinta kuwa? Wannan dalilai su ne suka sa dole ya ajiye zuciya tare da sakin gwauron numfashi. Bayan ɗan lokaci ya buɗe baki ya ce, na san ke ba mahaukaciya ba ce, kuma tabbas tunda kika bayyana a gabana akwai abin da kike taƙama da shi. Zan ba ki shawara ko ma mene ne kike taƙama da shi da dukkanin wata ajiya da kike tunanin kin yi, ki fito da ita. Domin kuwa ba lallai ki samu damar yin hakan ba bayan na zare takobina. Auwalu Laisi yana ganin cewa a matsayinta na sirika a wajen Ahmad, sirika kuma a babban gidan Wilberforce, to tabbas ya kamata ya ba ta wannan dama. Bai kamata ya kashe ta ba kafin ta zare makamanta.
Saboda haka ya mata wannan magana. Jin furcinsa ya sa Airuma ta haɗe gira. Ba tare da ɓata lokaci ba ta zare gajeriyar takobinta. Sannan kuma ta ƙaddamar da cikakkiyar fasaha ta sarrafa tunani, jinin kilzanki. Auwalin Laisi ya gyaɗa kai cikin amincewa. Hanya guda da zai gane haƙiƙanin abin da yake cikin ran wannan mata shi ne ya haɗa takobi da ita. A duk lokacin da mutum ya daɗe yana gwagwarmaya a fannin izza, zai fuskanci cewa furuci na fatar baki al'amari ne wanda mutane suke iya juya shi su kuma iya yin ƙarya ba tare da ka gane ba. Amma takobi ba ta ƙarya, idan ya haɗa takobi da ita shi ne abin da zai ba shi cikakken amsar da yake nema. Idan ma da gaske matar ta juya gidan Wilberforce baya zai gane, idan ma kuma dai da wasa take kawai fushi ne yake aiki a kanta yana juya mata tunani, shi ma zai gane. A lokacin za ta fuskanci cikakken hukuncinta. Auwalin Laisi ba ya so ya raina wannan mata da take gabansa saboda da matsayinta, saboda hakan zare takobi shi ma ya yi, sannan ya yi taku ɗaya gaba, sai dai kuma taku ɗayan da ya yi gaba bai bayyana a ko'ina ba sai daidai gabanta, duk kuwa da cewa a da akwai kimanin taku 10 a tsakaninsu. A lokacin da ya bayyana tuni takobinsa ta riga ta bayyana a gefen wuyan wannan mace mai suna Airuma. Kafin ma Airuman ta motsa, tuni takobinsa ta riga ta yanke mata wuya. Gangar jikinta ta yi gefe guda, wuyan ma ya yi gefe guda, sannan kuma kanta ya yi sama ya faɗo ƙasa, jini yana feshi daga ciki. A ƙarshe Airuma ba ta ma samu damar haɗa takobi da shi ba kafin dai kanta ya taɓa ƙasa. Auwalin Laisi bai motsa daga inda yake ba, ya juya ya ci gaba da kallon gefe, kai ka ce mutum yake kallo a wajen. Yanzu za ki bayyana kanki ko kuma ba za ki bayyana kanki ba, in ji shi. Daidai wajen da yake kallo ya haske a yayin da wata Airuman ta ƙara bayyana. A nata ɓangaren Airuma tabbas akwai alamu na ɗan mamaki a cikin ranta, duk da cewa ba ta bayyana shi ba a kan fuskarta. Wancan mutum-mutumi da Auwalin Laisi ya kashe ba wai gama garin mutum-mutumi ba ne, a'a, mutum-mutumi ne wanda katangar Shadeniza ce ta haɗa mata shi. Kuma mutum-mutumin yana ɗauke da sama da kaso 60 na ƙarfin izzarta. Daɗin daɗawa kuma jikin mutum-mutumin yana da tauri da kuma ƙarfi irin wanda ma shi kansa ainihin jikinta ba shi da shi. Ba don komai ba kuwa saboda daga cikin zallar dutsen da ya haɗa katangar, daga ciki aka samar da wannan mutum-mutumi. Daɗin daɗawa kuma cikin jikin ya samu ne daga taɓo, taɓo wanda yake na musamman, taɓon da yake cikin wancan rafi na wannan katanga. Amma kuma duk da haka ko kaɗan Auwalin Laisi bai ɗauki lokaci ba wajen kawar da mutum-mutumin nata. Zan ƙara tambayar ka, Airuma ta furta a yayin da surarta take ƙara bayyana. Ina so na ji, Ahmad ne ya turo ka ka kashe ni, ko kuma Taidara ne, ko kuma kai ma ka taho ne ka taimaka wa Hidaya? Auwalin Laisi ya girgiza kai. Shin sanin amsar wannan a yanzu yana da amfani a wajenki? A wajen Auwalin Laisi yana ganin cewa idan da a ce wannan tambayar take so ta yi, to da za ta fara yin tambayar ne kafin ta ɗaga makami ta fuskance shi. Amma a yanzu da ta riga ta ɗaga makaminta ta nuna shi, ba fa wata makawa da za a ci gaba da yin zance ba tare da an fafata ba. Su biyun suka ɗan yi shiru suna kallon juna. Kafin dai a wannan karon Airuma ba tare da tsayawa wasa ba, ta yi tsalle takobinta ta fara haske ta kuma dira a saman Auwalin Laisi. Kafin ma ta dira tuni dukkanin ƙarfin ƙwaƙwalwarta ya riga ya tattara ya kuma fara danne tunaninsa. Takobinta ta taho da tsananin ƙarfi tana tunkaro daidai gefen wuyansa ta ɓarin hagu. To amma kuma a daidai lokacin ƙoƙari take yi ta danne tunaninsa, ta juya tunanin ta nuna masa cewa takobin kafaɗarsa take tunkara. Daga lokacin da ya yadda ko da kuwa da daidai da ƙwayar zarra ne cewa takobin ta ɓangaren kafaɗarsa take tuwa ba wuyansa ba, To zai ɗaga takobinsa ne ya ƙoƙarin kare kafaɗan maimakon wuyan. Wannan shi ne babban sharrin ƙarfin tunani na mutanen da suka fito daga wannan fasaha, daga wannan ƙabila ta Kilzanki. A daƙiƙa 2 masu zuwa, ƙarar takobi ta sari tsoka ta tashi a kan iska. Airuma ta yi tunanin ta samu wuyansa ne, domin kuwa tabbas ya ɗaga takobinsa, amma kuma jikin mutum ta sara. Sai dai kuma a lokacin da idanuwanta suka sauka a daidai abin da takobin tata ta sara, lokacin ta zare ido cikin al'ajabi da mamaki. Ɗan yatsa ne guda ɗaya Auwalin Laisi ya sa ya tare takobin tata gabaki ɗaya, kuma ƙarar tsoka da ƙashi da ta ji ta sara ba wani abu ba ne illa naman da yake jikin wannan ɗan yatsan nasa. Daga daidai saman ɗan yatsan akwai ɗan alamu na yanka kaɗan da ɗan jini wanda bai wuce ɗigo biyu ba yana zuba, amma ban da haka ko kaɗan babu wani alamun cewa takobinta da dukkanin ƙarfin da ta sa zai iya cire wannan ɗan yatsa. Yanzu kin fahimta? Auwalin Laisi ya tambaye ta ba tare da ya yi ƙoƙarin ya kai mata hari ba a daidai wannan lokaci, duk kuwa da cewa tana kusa da shi. Na ɗan lokaci jikin Airuma ƙamewa ya kasa motsi. Amma ajiye cewa fasahar tunaninta ko kaɗan ba ta yi aiki a kansa ba, domin kuwa ya iya ɗago hannunsa ya san kuma daidai inda takobin tata ta nufa. A zo kan maganar cewa dukka da cewa ta yi amfani da dukkan ƙarfin izzarta, amma kuma takobin tata ba ta iya sare ɗan yatsan wannan mutum ba. Shin ratar izzar da take tsakaninsu ta kai haka kenan? Jin cewa Airuma ta yi shiru tana mafarki a yayin da suke tsakiyar faɗa, Auwalin Laisi ya miƙa ɗaya ɗan yatsansa ya kuma sa takobinta a tsakanin ‘'yan yatsun nasa guda biyu ya matse ta. A take ƙarar ɓallewar ƙarfe ta tashi a kan iska. Takobin tata ta rabe gida biyu a tsakanin ‘'yan yatsunsa. Mamakin har yanzu bai ƙare ba, domin kuwa a lokaci na gaba Auwalin Laisi dunƙule hannu ya kuma naushi cikinta. Tsananin ƙarfin naushin sai da ya cicciɓe ta sama ya yi jifa da ita, tukun sannan ta faɗo ƙasa. Da ta tashi faɗowa ba ta faɗo a ko'ina ba sai a kan dandagaryar ƙasa kan gwiwoyinta. Duk da haka abin bai tsaya a nan ba, domin kuwa sai da ta yi aman jini baƙi ƙirin, tukun sannan ta fara ganin jiri-jiri. A daidai wannan lokacin irin tambayar da Auwalin Laisi ya mata na cewa ko ta fahimta, ita ce tambayar da ita ma katangar Shadeniza ta mata. Shin kin fahimci dalilin da ya sa ban ba ki zaɓin ki fuskance shi ba? Har yanzu ƙarfin izzarki bai kai matakin da za ki iya tsayawa a gabansa ba. Muryar katangar Shadeniza tana ƙara shiga cikin kanta. Airuma tana ƙara jin cewa tabbas sai ta rama wannan wulaƙanci sau dubu da Auwalin Laisi ya mata. Wannan fafatawa gabaki ɗaya a wajen Auwalin Laisi ba ma zai kira ta da fafatawa ba, domin kuwa dai komai ya faru ne cikin ‘'yan daƙiƙu da daɗawa an kammala yaƙin kafin ma a fara shi. To amma kuma ‘'yar wannan musayar wuta da suka yi ta riga ta nuna masa tabbacin inda aƙidar Airuma take. Tabbas a wancan hari da ta kawo masa, da a ce ba shi da ƙarfin kare kansa, da tabbas wannan mata kashe shi za ta yi. Hakan yake nuna ragowar wata kyakkyawan manufa da ta rage a cikin zuciyar Airuma a yanzu ba ta da yawa, musamman ga gidan Wilberforce. Ya ja dogon numfashi ya kuma yanke shawara a daidai wannan lokaci. Saɓanin Hidaya da take so ta kashe Airuma baki ɗaya, shi kuma ba kashe Airuma zai ba, abin da zai yi shi ne gabaki ɗaya zai lalata tsarin ruhinta, ya tarwatsa izzarta, ya kuma toshe dukkanin hanyoyin jini na izza da duk wani waje da wannan mace za ta iya sarrafa izza a jikinta. Za ta ci gaba da rayuwa ba don komai ba sai don darajar ‘yarta Nusi. To amma kuma a ƙarshe ba za ta iya ƙara sarrafa izza ba a gabaki ɗayan rayuwarta. Haka za ta rayu Ta yadda ba za ta ƙara kawo wani sharri ba ko kuma ma ta cutar da gidan Wilberforce. Sannan kuma zai amfani da ita ya tabbatar da cewa dukkanin wani abu da Ururu suke so su cimma ba su samu nasara ba. Ya mai da takobinsa cikin kufanta, tukun sannan ya fara yin taku ɗaiɗai yana tunkarar inda Airuma take durƙushe a kan gwiwoyinta. Mu haɗu a karatu na gaba.